أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A irin wannan rana ta 5 ga watan 6, Jumada Akhir, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan 1, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam in sa'a shekara ta 2021. Mun taru nan ne a unguwa mai albarka Nasarawa, inda ake ta samun nasarori, al'amura suna ta ƙara kyawu. Wagga unguwa ta ake sunanta Nasarawa. Sannan sai sunna ta samu nasara. Ko ba ta samu nasara ba? Sunna ta samu nasara, tana ta mamaye wurare a cikin unguwar Nasarawa. To Allah ya gwada mana sunna ta mamaye ko'ina. Sunna ta Annabi Muhammad naka magana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda an kai hawa Makka. Makka an kai hawa. Sunan baba nai Abdullahi. Sunan inna tai Amina. Suna da 'ya'ya ma guda bakwai, uku maza, huɗu mata. To shi wanda duk wanda ya bi shi zai shiga aljanna. Wanda bai bi shi ba, ya yi bi wani layi, to ya samu matsala. Mu ko fatan mu, wanda muka sami kanmu cikin nasara, don mu yi nasara mu ce mu shige aljanna. Ko ba haka ba? In ka zanna Nasarawa, ka ce baka shiga aljanna ba, ai haka baka yi nasara ba.
Gaskiya.
Allah sa mu shiga aljanna. Sannan cewa an ka yi barka da zuwan jama'a, jama'a muna muku barka da zuwa duk gaba ɗaya. Wanda ko ka zo nan lahiya, Allah mai da kowa gida ne lahiya. Wanda ya wannan aiki da wanda a tsani na ya samu wanga aiki, Allah shi ƙara ƙarfafa su su ta yi. Shi ma Allah ya ƙara buɗe ƙofofi duk inda masallaci bai
Na alkhairi. Babban al'amari na farko, malam ya karanta ayoyi guda biyu kiyoshin juna tun farko cikin sallarsa. Aya ta farko ta nagartar mutane wanda suke neman raya irin waɗannan wurare. Aya ta biyu kuma yana ƙalubalantar kafirai waɗanda ba su buƙatar irin wannan aiki ya ci gaba. Da wannan nake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da fatan alheri da girgizawa da girmamawa da yabawa da ya kyawawan addu'o'i ga malamin mu Malam Habibu Ahmad Jibril, wanda Allah ya karfafe shi da samun nasara waɗannan ayyuka suna biyowa ta hannayensu, suna gudanar da su akan amana, akan ka'ida, akan adalci, akan yada musulunci da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Yadda yake yaɗa wayannan ayyuka ta wannan dama da ya samu, Allah ya ka alkhairi shi zuwa aljanna. Kamar yadda aka sani, lalle ne azimu ayyukan alkhairi in ba an cije an doge an yi haƙuri ba za su yi. Amma dai mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani game da abin da ya shafi waɗanda suke ayyuka domin neman lahira kawai. Ba sa son a girmama su a nan duniya, ba su son a kambama su, ba su son a shushuta su. Sun san da duk wani girman da ake samu duniya in ba mai ɗorewa ba ne, kaskanci ne a duniya. Girman lahira, darajar shiga aljanna, ƙimar tashi amintacce gaban Allah shi ne girma. Shi yasa wannan gidan na lahira na aljanna abun yabawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya duba a cikin wata sura in ban manta ba, sai ya ce, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuridun.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Man ja'a.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Barakallahu fi. Tilka darul akhirah. Wato wancan gidan da ake magana an ajiye managartan mutane na gargari, gidan aljanna, gidan girma, gidan mutuntawa, gidan karramawa, gidan jin daɗi, gidan hutawa, gidan aminci, gidan ni'ima. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Mun sanya sani ga wanda a nan duniya ba su da nufin a ce musu su suwa ne, ƙudurin son girma bai jiro musu da zuciya. Wala fasada, ko ba fasadi barna suke nufi a bayan ƙasa ba. Amma sai Allah ce wal aqiba, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawar aqiba lil muttaqina na ga masu takawa. Man ja'a bil hasana falahu khairun minha. Wanda duk ya zo da ɗabi'a kyakkyawa, ya zo da aiki kyakkyawa, ya zo da halaye kyawawa, falahu khairun minha, Allah zai bashi abin da yake abin da yake. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda kawai ɗabi'a saboda ya zo da ita, bai yi abin girmamawa ba, bai yi abin darajawa ba, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Masu wayannan miyagun ayyuka ba a saka musu da komai sai irin mugun hali, saboda adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce man kana yuridu al-ajila, wanda bai da wani tinkaho, bai da wani tozo, bai da wata takama sai duniya kawai. Ita yake so ya samu, ita yake so ya tara, ita yake so ya aje, ita yake so ya wa gaba, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Muna gaggauta ma wanda muka so a cikinta, sai Allah ya so ka aje za ka aje, sai Allah ya so ka tara za ka tara, ko ka tara sai Allah ya so abu ya amfani ka.
Ko ka samu ka tara, sai Allah ya so abin ya amfani. Wanda duk yayi haka, ya san duniyar kawai an manufarsa, ko da an bashi, ko da an tara mai, ko da an jima mai, summa ja'alna lahu jahannama yaslaha, sannan za mu sanya masa wutar jahannama tana ta kona shi, madhuman madhura, yana abun zargi kuma yana abun tunkuɗewa daga rahama Allah. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda duk ya aiki na ƙarshe, wa man arada al-akhirah, wanda don manufarsa, aikinsa, ƙudurinsa, tunaninsa, ya za a iya samu aljanna, ya za a iya samu sauƙi, ya za a iya samu rahama, ya za a iya samu hutawa, ya za a iya samu tsira, ya za a yi Allah ya amince mai, ya za a yi Allah ya yarda da shi, ya za a yi su tafiya kafaɗa da kafaɗa cikin sauƙi a cikin aljanna, ya za a iya samu nasara ba sai an cece shi ba, shi zai ceton wasu. Wasa'a laha sa'yaha, kuma yi irin aikin da aikin nan na aljanna ne, an san aikin don shiga aljanna. To fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, waɗannan ayyukan su mai bawa ne inji Allah subhanahu wata'ala. To kullum kowannen su guda biyu ɗin nan, da na farko mai nufin duniya da na biyu da mai nufin lahira, numiddu haula'i wa haula, kowa muna iya ba nan duniya. Mai nufin Allah ana iya bashi, mai roƙon talauci bala'i ya roƙo bai dace ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. Allah ya nemi tsarin Allah da kafirci da talauci. Talauci na wata aikin talauci na yi. Sannan na biyu, mai talauci na tsarewa ga amana. Saboda haka shi ma mana ya ɗan samu dan dama ne, wannan dama Allah ya ƙara ta. Duk ire-iren su masu irin waɗannan ayyuka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu damar da su gaba da wannan. Duk musulmi na kirki idan ya ga ana aikin alkhairi yakan damu in ba shi ke yin aikin ba. Ina tuna wani sahabi wanda ya fashe da kuka a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a je yaƙin nan mafi nisan yaƙi wanda ba sai na ce komi ba, ba tarihi zan faɗa ba, ina gaban ainihin malamai na. Yayin da aka waye gari, wanda har Allah ya ba mu labarin abin da yake wakana, wa'yanda suka waye gari baƙin ciki da damuwa da takaicin ba su da abin da za su bayarwa, suka ɓarke da kuka suna hawaye. Wani dattijo ya zo sadda ake neman wannan agaji, lokacin da Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu ya ba da gudunmawar da ta ɗaga hankalin al'umma, ta ɗaga tunanin al'umma, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai fagen yana gyara zama, yana tashi, yana zuwa, yana dawowa, yana "Usman, Usman, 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 daga yau duk abin da kai ba ya zalunta ka, bai cutar ka ya Usman. Abin da duk kai daga yau ba ya zalunta ka, ba ya cutar ka, bai zama maka komai sai alkhairi." Wannan shaida ta annabi saboda irin abin da Usman Affan yayi. Mi ya faru? Wanda dattijo ya barke da kuka yana hawaye, ga tsuwa ƙarfi yayi nisa, ga aljanna ana kiran al'umma, ya tashi bai karya ba, bai da abin da zai bayarwa, bai da abin da zai ci. Nan take ya ce yana neman hanzari, yana so ya tashi. Aka ba shi dama, annabi ya ba shi izini. Ya tashi da izini ya fita, ya gangara, ya ɗebo kaba, ya ɗebo bawa, ya dunkule biyu, ya dawo, ya zo majalisa, ya ce don Allah wani ya sai kayan ga in bayar ga addini. To mu yanzu an waye gari sai dai in za a addini, mu san muka yi, mu ma sai a saka muna, sannan mu ce an yi addini. Irin wannan aiki in ba a yi ba, kai ba kai ba zai. Irin wannan aiki in aka baka amana, ka ci amana, sai an waye gari 100 ɗin da ake nuhi an wasa ne. Irin wannan aiki in aka baka amana, ka tsare amana, in duk an kai niyya sai an baka dama kai 30. Saboda haka ina kiran yan uwana ɗaliban ilimi, irin wagga ɗabi'a da Allah ya taimaki Malam Habibu Ahmad Jibril da yi da tsare amana, har yanzu ka zama hitacci a wajenmu, har ana jin daɗin a ce ya samu aiki. To wallahi mu yi ƙoƙari mu sifantu, mu ɗabi'antu, mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda kuke gani, 'yan siyasar zamani suna kula ɗalibai, wanda kasan kazar kwanci ta taso, ta hito waje, tana ɓoyenta, da ta yi kashinta a ɓoye ba wanda ya san da ita.
Sai ta hito cikin mutane ta yi kwakwakwa, sai an gani, sai ta buɗe kwamfuta, sai ta yi mahaya. Haka wasu ɗaliban ilimi suke tsakanin 'yan siyasa. Ka tona ma kanka asiri, ka tona ma wasu malamai asiri, ka tona ma sauran 'yan uwanka asiri. Saboda haka sai kima addini ta faɗi. Ku tsare amana, ku tsare amana, ku tsare amana. Allah ya ba mu iko tsare amana. Idan aka wayi gari ana haka, alkhairi bai fara shigo mana a wannan yanki. In ana tsare wannan amana, ba a fasa samun addu'a ta alkhairi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi muku albarka. Allah subhanahu wataala ya yi muku albarka. Shekaran jiya muna tafiya akan hanya game da abin da ya shahi irin wannan wurin, wannan alkhairi da an kai. Wata rana kar mu manta da asalin ginin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Annabi ya hijira, wannan abun karare yake, kusa yake, tun yan ibtida'iyya ana gaya musu wannan bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, game da ruwa da Imam Bukhari ya kawo, ya zo a garin Madina yana buƙatar ya samu masallaci inda za a yi sallah. Ya ce a samu hili, sai aka wayi gari babu wani wurin da ya dacewa da a yi masallaci sai wani hili inda ake shanya dabino da sauransu domin a auna ana fita da shiya. Kuma sai aka yi da wannan wurin ana ɗauka ta haya ne ga wasu al'umma, amma waɗannan al'umma ne al'ummar wasu yare ne marayu, yare ne marayu. Sai aka yi musu magana, aka ce Annabi ya ce yana son wurin ku domin ya yi masallaci. Suka ce mun ba Allah wannan masallacin, wai wannan hilin mun ba Allah shi, manzon Allah mun baka shi. Sai manzon Allah ya ce na gode, amma ban an sa kyauta sai an biya ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki nauyin biyan wannan hilin masallacin. Har yanzu duk tausi'ar da za a masallacin, manzon Allah adda harsashin hilin. Manzon Allah shi adda tushen hilin wurin. Duk tausi'ar da za a asalin hilin dai nawa ne? Shi yasa bawan Allah da ya shigo yanzu, abubuwan ga yadda ya shigo, amma kar ka damu don Allah zan faɗi ma. Ga yadda ya shigo yanzu ga mai amma wani ga baki. Shi Allah ya ba iko, ina zaune a gida.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله، أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada muna wannan rana da ya ƙaddarci cewa an samu an kammala wannan aikin masallaci. Abu na farko, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bayar da kuɗi a yi wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Da wadda ta bayar da kuɗi aka yi rijiya, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan wanda an wasiɗa, wanda a tsakanina da su waɗanda suka bayar da wannan kuɗi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Wanda yake alal haƙiƙa wani bawan Allah ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe sa da yin aiki a Najeriya ƙarƙashin embassy na Saudiya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa son jihar Zamfara. Ya kammala aikinsa shekara da shekaru a Najeriya, ya koma ainihin ƙasar Saudiya, amma dai zuciyarsa na ga al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka wasu abubuwa na alkhairai, yin rijiyoyi ko masallatai, yana da masu yi masa aiki a Najeriya wurare daban-daban, amma dai yana fifita al'ummar jihar Zamfara da waɗannan ayyuka na alkhairai.
An baka.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan alaramma suka yi ƙoƙari har aka sayi wannan fili wajen miliyan 1.5. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suka taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan ƙoƙari da ya yi har aka samar da masallaci a nan ya zama sanadiyyar shiga aljanna. Da dukkanin malaman su tare da shi da makwabta da sauran waɗanda suka ba da shawarwari har aka samu wannan wurin, Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah ya sa aljanna ita ce makoman mu baki ɗaya. Sai babban malamin mu, Malam Mustapha Khalil, ya gabatar da wa'azi, Allah ya saka masa da alheri. Alaramma ya ja ayoyi. Cikin ayoyin ya yi bayani: inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Waɗannan su ke raya masallatan Allah. Rayarwar da ake nufi kuwa shine a raya masallaci da tauhidi da bauta, bauta kuma kaɗaita Allah da bauta, ba tare da an yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba masu gina masallatai ba, amma ana kiran sunayen wasu mutane a cikin masallatai da sunan ana neman agaji gare su. Saboda haka irin waɗannan ba sa raya masallatan Allah. Waɗanda ke raya masallatan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wato waɗanda suka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Saboda haka mu sani cewa ita wannan rayuwa ta duniya ba wai ana buƙatar aiki mai yawa ba ake buƙata gaban Allah. A'a, abu na farko da ake buƙata imani. Abu na biyu kuma aiki ya zamanto ya yi muwafaka da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Saboda haka kamar yadda Allah ke cewa a cikin Alƙur'ani: wa man arada al-akhirata wa sa'a laha.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man arada al-akhirata, duk wanda ya yi nufin gidan lahira dangane da abubuwan da yake gabatarwa ga rayuwarsa ta duniya, cewa lahira yake so, aljanna yake so, sai Allah ya ce wa sa'a laha sa'yaha, kuma yayi aiki irin aiki na lahira. Aikin lahira ko shine aikin da yayi muwafaka da littafin Allah da sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya kawo sharadi cewa dole ne sai da imani. Wannan aya tana nuna mana kenan duk aikin da za ka yi, komi yawan aiki, in babu imani to aikinka ya zama banza. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ainihin wato tsarkake zukatanmu da dukkanin abin da muke yi, ya zamanto Allah ake nuhi, ya zamanto ana neman samun aljanna ne, ana neman kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da mu daga azaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga al'ummar wannan unguwa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su damar raya wannan masallaci kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke so, yadda yake yarda da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga dukkanin wanda ya halarci a wannan wuri. Allah ya saka.
فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan anguwa ta Nasarawa, musamman manya-manyan malumanmu da Allah ya azurta mu da su a wannan jiha mai albarka. Bayan sallama addinin musulunci, ina bayyana da cikakken farin ciki na da godiya ta ga Allah madaukakin sarki wanda ya azurta mu da samun wannan babban ci gaba, musamman ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Alaramma Abubakar, ɗaya daga cikin mahaddata Alƙur'ani da Allah ya azurta mu da su a wannan jiha. Muna fata Allah ya sa albarka ga wannan aiki da aka yi. Ɗaya daga cikin manyan malumanmu kuma marubuta, Malam Habibu Jibril, Allah ya saka masa alkhairi da ya samu wasiɗa ta samun waɗannan ayyuka na alkhairi. Musamman wuraren da ahalus sunna duk suke jagoranci, su Allah ya arzita da samun waɗannan ayyuka domin su ake ganin za su riƙe wannan amana. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri duk da ni ba wa'azi ba ne ko in fata alkhairi. To amma ya kamata mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, abin da Bahaushe ke ce ma ƙiyamun laili. ‘Yan uwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna musu koke cewa zahaba ahlud dusuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Mu 'yan Najeriya, 'yan Zamfara, arewacin Najeriya, zukatanmu sun mutu. Sai dai waɗanda Allah ya yi masu rahama, Allah ke mana rahama. Jama'a, da ƙananan ayyuka da manyan ayyuka duk mun koma mayu muka yi mana. Me ya kai abun jin daɗi ka yi ƙoƙari ka ƙaddamar ma kanka da wani aikin alkhairi? Allah na cewa kowace rai ta diba ta gani ta yi don gobenta. Ku ji tsoron Allah, Allah ya san fa aikin da kuka yi. Ya kai ɗan uwa, rijiya da za ka gina wanda ba za ta wuce 150,000 har ba haka ba. Wanda kila ka yi an maka haihuwa sama da bakwai ko takwas duk baka kase da cuta ba. Yau ka kasa ka gina rijiyar da kullum sai an yi arwala da ita an yi ibada. Ka kasa ka gina ma kanka rijiyar da kullum za a yi ibada da ita. Ko yaushe ina diba irin waɗannan ayyuka, ina tunawa kusa da makarantarmu wani ya zo ya gina rijiyar da duka bata wuce canji 35,000 ba. Amma wallahi 24 hours rijiyar kullum.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Baka yan uwa musulmi, musamman wayanda muka haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka da sauran wayanda sauti yake kaima a wurare daban-daban, ina yi muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wannan gaisuwa ta musulunci kamar yadda ta gabata, ni ma ina so in bi sahun malamaina wajen yin addu'a ta alkhairi tun daga kan shi babban malaminmu a Sheikh al-Imam al-Khatib Muhammad Habib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malamai suka ce al-mu'fa sa'idun, duk wanda ake Sarma to mai arziki ne. Da wannan nake ba 'yan uwa haƙuri, zan gabatar da ɗan uwa Alhaji Bala Usman Brazil, matsayin shi na ɗaya daga cikin jigajigan shugabannin ƙungiyar mu ta Izala ta jihar Zamfara, domin ya yi wannan jawabi na godiya a madadina. Alhaji Bala, tafaddal mashkuran ma'ajuran insha Allah. An zai ɗan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana 4 ga watan 6, shekara ta 1442, ranar Atinin, farar rana, ranar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na biyu, muna amfani da wannan dama gode ma Malam Habibu da shi ne a sanadin kawo wannan alheri wannan unguwa. Malam Habibu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irin su. Ni dai a tawa fahimta, in ka tambaye ni Zamfara ko ka tambaye ni North West, bakin
Insha Allah da wannan muka kai ƙarshen wannan haɗuwa mai albarka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, shi kuma Allah ramma, Allah shi ƙara mashi jagoranci, kuma Allah ya sa wannan ya zama alkhairi ga dukkanin musulmi baki ɗaya. A ƙarshe ina ƙara cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai kiran sallah ya taho ya kiran.